Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, ka ribanci abubuwa guda biyar kafin biyar.
Wannan hadisi ne wadda Imamu Baihaqi ya ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas.
Ina ma a ce matasa za su tsaya su saurari wannan hadisin dan zai fi muhimmanci a gare su.
Na ɗaya, rayuwarka kafin mutuwanka.
Ya kai ɗan uwa, ka yi amfani da wannan rayuwar taka wajen yi wa Allah bauta da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, don mutuwa ba za ta jinkirta maka ba.
Na biyu, ka yi amfani da lokacin da kake da lafiya kafin rashin lafiya.
Ka yi amfani da lafiyarka wajen bautar Allah kafin rashin lafiyarka.
Na uku, ka yi amfani da lokacin da kake da lokaci kafin shagulgula su ma yawa.
Ka yi amfani da wannan lokacin wajen sada zumunci, sulhu tsakanin mutane da yi wa addini hidima da sauransu.
Na huɗu, ka yi amfani da lokacin da kake samartakarka kafin tsufarka.
Ya zo a hadisi cewa idan ka kasance ba ka iya yin wani bauta saboda tsufanka, alhali kana yawan yi lokacin da kake da ƙuruciyanka, za a ci gaba da rubuta maka lada.
Na biyar, ka yi amfani da lokacin da kake da wadata kafin rashin ta ya zo ma.
Ka yi amfani da dukiyanka wajen tallafawa addinin Allah da masu haƙƙi a kanka.
Waɗannan su ne abubuwa biyar da za ka ribanta kafin akasinsu.
Akwai wani malami da ya rubuta wani littafi, sunan shi Ina Ma Da Samartaka Za Ta Dawo. Akwai muhimman darussa a cikin shi ga matasa.
Ya ku ‘yan uwana matasa, kada ku kuskura nan gaba ku cije ɗan yatsa ga damar da Allah ya baku.
Dawowar mu makaranta kenan muka koyi wannan karatun kuma muke isarwa.
Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Sunana Fauziya Muhammad Sani tare da ‘yar uwata
Nafisa Muhammad Sani.
Muke ce muku
Bisalam.